Asibiti ta tarar da namiji ne likitan, watakila ba musulmi ba ne. Haka za ta je ta kwanta, ta bude al'aurarta, ya zo ya haska, ya duba, ya sa hannu, ya yi duk abin da zai. Ka dawo masallaci kuma kana mana Allahu akbar. Kuna da uzuri, ku tura su je su karatu, ku tura su je su karatun lafiya, ku yaye wa kanku bakin ciki. Wai har yanzu mu a nan arewa, mu a nan arewa har yanzu ba mu yi waye wadda za mu sa 'ya'yanmu su yi karatu mu huta, mu zo mu tsananta wa kanmu akan abin da Allah bai tsananta mana ba. Da addininka da gemunka, malami ya gama huduba, ya gama jan aya, ya gama jan hadisi, ya kai matarsa asibiti za a mata scanning, cibiyarta tana ciwo ko kuma tana ciwon mara, sai a je a kwantar da ita a ɗan gadon scanning ɗan ƙarami, sai wani namiji ya zo, kafiri ne, arne ne, ɗan Enugu ne, shi yake da wurin scanning, sai ya zo ya zauna a haka, ya buɗe mata mararta, ya ɗauko abun scanning, ya buɗe cibiyarta, ya shafa, ya goga, ya rubuta. Kuna da uzuri? Za ka yi abin da waye da waye sauransu. Mutum zai zo da addininsa da tsoron Allah da kawarsa, matarsa tana naƙuda, zai je asibiti ko private ko na gwamnati, yana ji yana gani, zai tarar da ƙato balagagge kafiri, shi yake duty, shi zai karɓa haihuwarta, namiji ne. Wani nan kwanan nan yake mun fata, yake ga ya ce, "Malam, mun makara, musulmi mun makara, mata musulmi ba sa karatun lafiya, ba sa karatun likita." Yace yanzu a garin nan abin da ake yi, mata ciwon kansa yana kama su, ana zuwa a yi scanning din mamansu. Mace ta je ta kwanta a gado a asibiti ko a wani gurin scanning ko a wani lab ko wani abu, ta je ta kwanta, namiji ya zo ya tsaya ya kwawa Allah. Mace infection ya kama ta, al'aurarta a gabanta, ana buƙatar sai an buɗe gabanta, an duba, an sa mata magani, an yi mata aiki. Ta je asibiti ta tarar da namiji ne likitan, watakila ba musulmi ba ne. Haka za ta je ta kwanta, ta bude al'aurarta, ya zo ya haska, ya duba, ya sa hannu, ya yi duk abin da zai. Ka dawo masallaci kuma kana mana Allahu akbar. Kuna da uzuri, ku tura su je su karatu, ku tura su je su karatun lafiya, ku yaye wa kanku bakin ciki. Wai har yanzu mu a nan arewa, mu a nan arewa har yanzu ba mu yi waye wadda za mu sa 'ya'yanmu su yi karatu mu huta, mu zo mu tsananta wa kanmu akan abin da Allah bai tsananta mana ba. Da addininka da gemunka, malami ya gama huduba, ya gama jan aya, ya gama jan hadisi, ya kai matarsa asibiti za a mata scanning, cibiyarta tana ciwo ko kuma tana ciwon mara, sai a je a kwantar da ita a ɗan gadon scanning ɗan ƙarami, sai wani namiji ya zo, kafiri ne, arne ne, ɗan Enugu ne, shi yake da wurin scanning, sai ya zo ya zauna a haka, ya buɗe mata mararta, ya ɗauko abun scanning, ya buɗe cibiyarta, ya shafa, ya goga, ya rubuta. Kuna da uzuri? Wallahi yau da ba dan dare yayi ba, da kun sha mamaki.